Tijjani ko Inyasi, wani ya ce ba mu da hankali. In ba mu da hankali, to mun gode wa Allah da irin wannan rashin hankalin. Kuma irin rashin hankalin da yake tare da shi, idan yana jin shi ɗanyen kai ne, shi mai ɓarota, in yana jin yana da taɓin hankali, mun fi shi taɓin hankali. In yana jin shi mahaukaci ne, wallahi mun fi shi hauka. In yana jin ƙuruciya, wallahi mun fi shi yarinta. Don haka na rantse da Allah, yadda yake ji idan mun taɓa, mun san ba wanda za mu taɓa ya ji zafi kuma mu rama abin da irin yadda ya taɓa Tijjani da Inyas. To na rantse da Allah, ba ruwana da mai ɓaro ta ko baban shi ko kaza. Wannan dai Tijjanin da Inyasun da kuka fi girmamawa sama da kowa, to na rantse ma da Allah yau, na rantse ma da Allah, wallahi tallahi, ko iyayen da suka haifi Tijjani, wallahi tallahi sai sun yi nadamar haihuwar Tijjani. Bari in fara kunna muku abin da ya faɗa kafin ku ga irin sakayyar da zan dawo mai da ita. Dama ka kiyayi in ka yi magana, ka jira, ka je ka jira me za a dawo maka da shi. Kakka yi tunanin ka buɗe baki ka faɗi abin da ka faɗa kan mutane, ka kuma yi tunanin kai a mayar maka da mai kyau. Wallahi ka yi kaɗan. Uwar Tijjani ta yi kaɗan wallahi. Wallahi mu faɗa mata abin da take so. Da haka masu kira su yi haƙuri, ban buɗe layin kira ba tukuna. Yanzu na ka fara program ɗin, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Yanzu zan kunna maganar da i tukuna, sannan kuma zan mayar da martani kan maganar da i, zan kuma mayar da ramuwa zuwa ga abin da ya yi. Duniya sama da ƙasa ta daɗe bata haɗe ba. Duk ɗan Tijjaniya ya daɗe bai yanke kowace irin alaƙa da ni ba, ya daɗe bai mutu ba. Wanda duk ya fasa kuma ɗaukar mataki a kaina, Allah ya tsine ma uwar shi albarka. Uwar shi asara ta yi ta haife shi, kuma zina ta kai ta haife shi. Wanda duk ya fasa yin wani abu, ku saurare ni tukuna.
Yan uwa, tun jiya nake ta samun tambayoyi akan abin da ya shafi zancen maganan rasuwan shi Dr. Idris Dutsen Tanshi. Yan uwa masoya suna ta tambaya wai yaya za a iya cewa Allah ya ji kanshi ko Allah ya rahamshe shi? To hakikanin gaskiya, a aƙidar mu ta yan ɗariƙa, yan faila, duk wanda ya mutu yana zage Shehu Tijjani, mu a wurin mu ma kafiri ne. Eh, kafiri ne mu a wurin mu, aƙidar mu kenan yan Tijjaniya, aƙidar mu yan faila. Eh, amma da mutum zai zagi Shehu Tijjani kamin ya mutu sai ya tuba. Eh, to wannan ko da a ce ya fi Dr. Idrisu banna, to insha Allahu rabbi zaka iya cewa Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. To amma a aƙidar mu ta yan ɗariƙa, abin da zaka iya cewa iyalan shi, Allah ya baku haƙurin rashi, Allah ya baku haƙurin rashi, amma ka ce Allah ya ji kanshi bai inganta ba. Domin Shehu Tijjani yana gaya mana: man sabbana wa lam yatub mata kafiran fawailul liman qad sabba jambi wa itrati. Shehu Tijjani ce duk wanda ya zage mu ya sake ya mutu bai tuba ba, to lallai zai mutu kafiri. Dr. Idris ya zage Shehu Tijjani kuma gashi ya mutu bai tuba ba. To yanzu za mu gasgata Shehu Tijjani ne mu tabbatar da cewa ya mutu kafiri, ko za mu ƙaryata shi ne mu ce a'a, bari mu ce Allah ya ji kan Dr. Idris? To saboda haka muna kira ga dukkanin 'yan Tijjaniya da 'yan faila, kai ko Shehu Ibrahim ka zaga, mu aƙidar mu lallai kuma baka tuba baka mutu kafiri zaka mutu. Domin Shehu Ibrahim shi khalifa ne na Shehu Ahmad Tijjani. Eh, iz annani khalifatu Tijani muhibatun an Ahmad al-Adnani. Eh, shi Shehu Ibrahim wakili ne, khalifa ne na Shehu Tijjani. Saboda haka abin da za ku iya gaya ma almajiran Dr. Idrisu, za ku iya cewa Allah ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, amma cewa Allah ya ji kansa wallahi bata taso ba. Saboda haka mu ƴan Tijjaniya ne, mu ƴan faila ne, ba ma rufa-rufa, ba ma ɓoye-ɓoye. Nan in ba ku manta ba, akwai wani ɗan izalan Jos da ya zo ya ce ba a auren ƴan Tijjaniya, ba a sallama ga ɗan Tijjaniya, sannan idan ɗan Tijjaniya ya mutu ba a cewa Allah ya ji kansa, sai dai a ce sannunku. To ina kira ga dukkanin ƴan Tijjaniya, ina kira ga dukkanin ƴan faila, duk wanda zai yi wa Dr. Idrisu ta'aziyya ko iyalansa ko almajiransa, kawai abin da zai ce, eh, sannunku, Allah ya baku haƙurin rashi, amma zancen Allah ya ji kanshi bai taso ba. A aƙidan mu Dr. Idris ya yi mutuwar kafirci tunda ya zagi Shehu Tijjani kuma bai tuba ba. Eh, ko Shehu Ibrahim ya ka zaga baka tuba, wallahi mutuwar kafirci zaka yi. Wannan ita ce aƙidar mu. Amma idan ɗan izala mai ɗan sauƙi sauƙi ne wanda baya zagin Shehu Tijjani, kamar irin su Sunusu Gumbi a Kaduna nan namu, akwai irin su Sunusu Gumbi, wannan in ya mutu ka ce Allah ya ji kanshi. Eh, in ɗan izala ya zama baya zagin Shehu Ibrahim, in ya mutu wannan ka ce Allah ya ji kanshi, amma mai zagin Shehu Tijjani ba cewa Allah ya ji kanshi. Wannan ita ce aqidar mu, maganan gaskiya. Kamar Dr. Idrisu, sai dai mu ce Allah ya ba ku haƙurin rashi ya ku ƴan uwansa. Kawai addu'ar da za mu iya yi kenan. Ba za mu gasgata kai mu faranta maka rai kuma mu saba ka'idar Shehu Tijjani ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan dama bidiyon mai minti 3 ne, ya yi shi minti 3 da saƙon 2. Zan dawo in kunna gaba gaba, in kunna nashi, sannan in yi ƙarin bayani kowa ya ji. Wannan saƙon ya sake shi ne a safiyar yau, a daidai lokacin da muke jimami da jin baƙin ciki da damuwar rashin da muka yi. A kuma daidai wannan lokaci ya sakar mana wannan saƙo. Har yanzu ina ba masu kira haƙuri, don Allah ku dakata da kira tukuna, ku jira ni.
Yan uwa, tun jiya nake ta samun tambayoyi akan abin da ya shafi zancen maganan rasuwan shi Dr. Idris Dutsen Tanshi. Yan uwa masoya suna ta tambaya wai yaya za
Da farko tambayo ya ce tun jiya ya samu saƙo, masoya suna ta kiran shi wai yaya za a iya yin ta'aziyya, za a iya yin saƙon ta'aziyya zuwa ga rasuwar da shi Dr. Idris ya yi, za a iya mai addu'a da ta'aziyya? Ana ta mai tambaya akan wannan.
Allah ya rahamshe shi. To hakikanin gaskiya,
Za a iya mai addu'ar Allah ya rahamshe shi ko ba za a iya yi ba? Wannan ita ce tambayar da ƴan uwansa ƴan Tijjaniya suka mai, ga amsar da ya bayar.
Mu ta yan ɗariƙa yan faila, duk wanda ya mutu yana zage Shehu Tijjani, mu a wurin mu ma kafiri ne.
To ya ce a aƙidar su ta Tijjaniya ƴan faira, in mun ce muku ku ƴan faira ne sai ku ce a'a, su ɗan anti ne ƴan faira. In mun ce muku ƴan haƙiƙa ku ce a su ɗan anti ne. Inda yau gashi ya faɗa da bakin shi, ya ce a aƙidar su ta Tijjaniya ƴan faira, duk wanda ya mutu yana zagin Shehu Tijjani.
Kafiri ne mu a wurin mu, aƙidar mu kenan ƴan Tijjaniya, aƙidar mu ƴan faila.
Yawwa.
Amma da mutum zai zagi Shehu Tijjani kamin ya mutu sai ya tuba.
Yawwa.
To wannan
Dan haka abin da yake aƙida a gurin su shine wanda duk ya mutu yana zagin Shehu Tijjani, wannan a aƙidar su ƴan Tijjaniya ƴan faira, ya mutu kafiri. Amma inda ya tuba kafin ya mutu, to wannan kuma Allah ya karɓi tuban shi. Dalilin da yasa Dr. Idris ya zama kafiri kuma mai ɓarota yake gaya mana a ƙarara, yake gaya mana a yau a irin ranar da muke jimamin mutuwar Dr. Idris kafiri ne, yayi mutuwar kafirci, yayi ridda. Dalilin da yasa yake gaya mana wannan ba fa dalilin su ba, dalilin ba shine ba dan Dr. Idris ya zagi Allah ko manzon Allah ba, ba don Dr. Idris ya saba wa Allah ko ya saba wa manzon Allah ba. A hujjar ita ce saboda Dr. Idris wai ya zagi Shehu Tijjani. Bari in ƙara maimaita muku ku ji hujjar da ya bayar, dalilin da yasa dakta ya zama kafiri da kuma dalilin da yasa ba za a yi mai gaisuwa ta ta'aziyya ba, ba za a jajanta mai ba, ba za a ce Allah ya ji kanshi ba, ba za a ce Allah ya masa rahama ba. Dalilin fa ba ya saba wa Allah ko manzon Allah ba ne, saboda ya saba wa Tijjani. Bari ku ji da kyau.
To hakikanin gaskiya a aƙidar mu mu ta yan ɗariƙa yan faila, duk wanda ya mutu yana zage Shehu Tijjani, mu a wurin mu ma kafiri ne. Kafiri ne mu a wurin mu, aƙidar mu kenan yan Tijjaniya, aƙidar mu yan faila. Amma da mutum zai zagi Shehu Tijjani kamin ya mutu sai ya tuba. To wannan ko da a ce ya fi Dr. Idris banna, to insha Allahu rabbi za ka iya cewa Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. Amma a aƙidar mu mu ta yan ɗariƙa, abinda za ka iya cewa iyalan shi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, amma ka ce Allah ya ji kanshi bai inganta ba. Domin Shehu Tijjani yana gaya mana man sabbana wa lam yatub mata kafiran fa wailul liman qad sabba jambi wa itrati. Shehu Tijjani ce duk wanda ya zage mu ya sake ya mutu bai tuba ba, to lallai zai mutu kafiri.
To Shehu Tijjani ne da ya faɗi maganar kuma sai ya faɗi hujja, sai ya ce Shehu Tijjani ne ya ce man sabbana wa mata kafiran, wato wanda duk ya zage su wai ya mutu kafiri, walam yatub mata kafiran, man sabbana walam yatub mata kafiran. Shehu Tijjani ce wanda duk ya zage mu kuma bai tuba ba ya mutu kafiri, inji Shehu Tijjani. Babu Allah ya ce, babu manzon Allah ya ce. Shi Shehu Tijjanin shine in an zaga an kafirta, saboda matsayinsa matsayin ɗaya ne da Allah, matsayinsa matsayi ɗaya ne da manzon Allah, domin su ne a addini wanda in ka taɓa su ka taɓa wato ainihin imaninka. To shi ma an zage shi an fita daga musulunci, in dai mutum ba tuba ba kafiri ne. Wannan shine babban laifin da Dr. Idris ya yi. Mai ɓarota ya zo wato ainihin ya tabbatar da cewa ba za ka mai addu'ar Allah ya ji kansa ba, ya amsa wa 'yan uwansa 'yan Tijjaniya da waɗanda kuma suke da aƙida irin tasu cewa bai halatta ba a ce Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama, saboda ya zagi Shehu Tijjani. Shehu Tijjani kuma ya ce wanda duk ya zage shi bai tuba ba, to ya mutu, in ya mutu ya mutu kafiri. Wannan ne dalilin da yasa dakta ba Allah ne ya zaga ba, ba manzon Allah ba. To mun gode wa Allah. Dama a bukatan mu shine ya zama ba wai dama ya kafirta ba ne a gurin ku dan ya saba wa Allah ko manzon Allah. Yau ga shaida ta fito karara. To mun ji daɗin wannan shaida kuma mun gode, alhamdulillahi.
Da ya zama Dr. Idris ya bar duniya, ya zama duniya a matsayin bai saba wa Allah da manzon Allah ba da shaidar ɗan ɗariƙa. A'a, wato saboda ya saba wa Shehu Tijjani, saboda ya zagi Shehu Tijjani. To kuma dama mu abin da muke cewa, ai ba aiko mana Shehu Tijjani ba, Allah da manzon Allah, Allah ya aiko mana. To alhamdulillahi, Dr. Idris, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi, Allah ya masa rahama. Allah ya ɗau rayuwarsa bai saba wa Allah ba, bai saba da manzon Allah ba, kamar yadda ka faɗa, ya kafirta ne a gurinku. Dalilin da yasa ba za a mai addu'a ba, dalilin shine saboda ya zagi Shehu Tijjani. To daga nan ne zan sauka akan shoulder, kuma wanda duk yake bibiya ta, wanda duk zai ji ba daɗi ba, don Allah ya yi haƙuri. In dai dalilin zagin Shehu Tijjani yake sa a kafirta, kuma ya sa mai ɓaro ta yi mana wannan cin mutunci a irin wannan rana da muke cike da jaje, saboda yana ƙudurta cewa Dr. Idris ya zagi Shehu Tijjani, duk da cewa mu a karantarwarsa ma ba mu san inda ya zagi Shehu Tijjani ba, ba mu ga wannan gurin ba, ba kuma mu ga, mun san cewa yana da yaƙar abubuwan da Shehu Tijjani ya zo da su na kafirci, kamar da'awar kowa Allah ne. Wannan aƙidar Tijjaniya ce, aƙidar Tijjani ce cewa kowa Allah ne. Mun san Dr. Idris yana yaƙar wannan, kamar da'awar wato ainihin Allah na hululi cikin bayi, bayi na hululi cikin Allah. Mun san wannan aƙida ta Shehu Tijjani, Dr. Idris yana yaƙarta. Kamar aƙidar 'yan Tijjaniya da suka ɗau suka ce Shehu Tijjani yana da muƙamin annabawa 100 ko dubunnai. Mun san Dr. Idris yana yaƙar wannan, kuma yana fito da fito akan wannan, mun sani. To waɗannan shine, in dai shine zagi a gurinku, to albishirinku, yanzu muka fara zagin Shehu Tijjani, don yanzu muka fara karanta aƙidunku na kafirci, aƙidun Shehu Tijjani na cewa Salatul Fati ta fi Alƙur'ani, na da'awar da yake ana mai wahayi kamar yadda ake wa sauran annabawa wahayi. To yanzu muka fara karanta su, amma yanzu ba karatu nake so yi ba, irin abin da nake so na yi. In dai wannan shine laifin Dr. Idris, to albishirinku, wannan yanzu aka fara, kuma za ku ci gaba da ganin jeren giyar saƙonni a kai. In dai aƙidar Tijjaniya ce, aƙidar Shehu Tijjani ne, yanzu muka fara karanta ta, kuma yanzu muka fara karatu a kanta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun gudu. Sannan na biyu, in dai zagin Shehu Tijjani zai sa a kafirta, to Allah ya tsine ma Shehu Tijjani albarka, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi. Wanda isilar ɗaura auren Shehu Tijjani da uwarsa, Allah ya tsine musu albarka. In dai zagin shi ke sa a kafirta, to na zage shi, Allah ya tsine ma Shehu Ahmad Tijjani albarka, Allah ya tsine mai albarka, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi albarka. Ni ma na daɗe ban zama kafiri ba. In dai wannan shine kafirci a gurinku, to Allah ya tsine ma Shehu Tijjani albarka. Dan kuka shi ke ja ma uwarsa zagi. Da haka wannan shine saƙonmu zuwa gare ka mai ɓarota, da kai mana wannan cin mutunci a irin wannan ranar, to muna roƙon Allah ya tsine ma Shehu Tijjani albarka. Duk dai zagin shi ne yasa Dr. Idris ya kafirta, to dukkan mu mun kafirta. Ni ma yanzu na tsine mai albarka. In dai ba ƙaryar walitaka da kuke da ƙaryar cewa kun isa kun yi kaza, in dai wannan abin da kuke da'awa ba ƙarya ba ne, don Allah Shehu Tijjani kare bana in kwana yau, Allah ya tsine mai albarka. Uwar da ta tsuguna ta haife shi, Allah ya tsine mata albarka. Ƴaƴan banza matsiyata, ku yi haƙuri masoyana da waɗanda ba za su ji daɗi na yi zagi ba, ku yi haƙuri, mu ci gaba da jin matsiyaci. Allah ya tsine ma Shehu Tijjani.
Da Idris ya zagi Shehu Tijjani, kuma gashi ya mutu bai tuba ba. To yanzu za mu gasgata Shehu Tijjani ne mu tabbatar da cewa ya mutu kafiri, ko za mu ƙaryata shi ne mu ce a'a, bari mu ce Allah ya ji kan Dr. Idris? To saboda muna kira ga dukkanin 'yan Tijjaniya da 'yan faila, kai ko Shehu Ibrahim ka zaga, mu aƙidar mu lalle kuma baka tuba baka mutu kafiri zaka mutu.
Na'am. Don haka ya ce ko Shehu, ya ce yana kira ga duka 'yan ɗariƙar Tijjaniya, kar wanda ya kuskure ya yi addu'ar Allah ya ji kan Dr. Idris, Allah ya masa rahama. Ya ce kuma a aƙidarsu ba wai Shehu Tijjani ba, ya ce ko Shehu Ibrahim Inyass ka zaga, aƙidarsu in dai baka tuba ba kai kafiri ne. To shi ma Inyas ɗin Allah ya tsine ma uwar shi albarka, shi ma Inyas ɗin Allah ya tsine mai albarka, Allah ya tsine mai albarka, Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine mai da shi da Tijjanin.
Shehu Ibrahim shi khalifa ne na Shehu Ahmad Tijani. Iz annani khalifatu Tijani mawhibatun an Ahmad al-Adnani.
To Shehu Ibrahim Inyass shi ma an ka zage shi ka kafirta, saboda shine khalifan Shehu Tijjani, id annani khalifatu Tijjani, shi ma an ka zage shi, shi ma ka kafirta, saboda shine khalifan Shehu Ahmad Tijjani.
To muna roƙon Allah shi ma Allah ya tsine masa albarka. Uwar da ta tsuguna ta haife shi, ita ma Allah ya tsine mata albarka. Na so in nemo hotonsa ne, tunda ina da hotonsa da littafansa, sai na nuna shi sannan tsine mai albarka. Ga diwani nan kusa. Shi ma saboda khalifa, shi ma saboda khalifan Tijjani ne, shi ma duk wanda ya zage shi ya kafirta. To Allah, wannan mutumin Allah ka tsine mai albarka. Wannan mai kwala-kwala idan, Allah ka tsine mai albarka. Mun daɗe ba mu yarda ba. In dai zagin waɗannan matsiyatan, waɗannan tsinannun la'anannu da suka kawo bautar kowa Allah, in dai zagin su shine kafirci, to mun daɗe ba mu kafirta ba akan zagin waɗannan. Allah ya tsine musu albarka. Allah ya tsine wa Inyas, Allah ya tsine wa Tijjani. Sun kawo mutane kafirci a ƙasa. Shi inda wannan tataccen matsiyacin mazinaci, duk ƙasar da ya je matan shi sun fi 100, duk inda ya je sai ya yi aure, matsiyaci. Yau ba karatu muka zo yi ba, irin abin da kai mana mai ɓaro ta shine muke mayar maka. Dan kuka shi ke jawo ma uwarsa zagi. Duk wanda ya ji zafi cikin yan Tijjaniya, in ya yafe min, in bai yi karata ba, Allah ya tsine mai uwarshi albarka. Duk wanda ya ji zafin na zagi Tijjani da Inyasi, in bai ɗau mataki a kaina ba, Allah ya tsine mai albarka. Duk wanda bai ji daɗi a ransa ba, in kuma kana mu'amala da ni ne ba, kan kuma zaka yanke mu'amala da ni don waɗannan, in baka yanke mu'amala da ni ba, kai ma Allah ya tsine ma albarka, Allah ya tsine ma uwarka albarka. Tsinannun banza. Waye Tijjani? Uwar da ta haife shi, uwarta, Allah ya tsine mata albarka. Waye Tijjani? Waye Tijjani? Allah ya tsine ma iyayensu. Mutanen da suka kawo shirka a ƙasa, suka kawo kafirci a ƙasa, suka kawo bautar wani Allah, suka ɗau matsayin annabi, suka ɗau matsayin Allah, suka ba wa kawunansu. Su ne za ka zo ka ce wai in an zage su, wai dan an zage su an kafirta. Baka san irin abin da muka ji ba ko? Baka san me muke ji ba ko? Mu za ka zo ka kalla ka riƙa gaya wannan maganar a irin wannan ranar? Allah ya tsine mu Tijjani. Tijjanin ya ci kutumar ubansa. Allah ya tsine mai albarka. Duk masoya na da ba za su ji daɗin abin da ne ba, don Allah ku yi haƙuri. Allah ya ba ku haƙuri. Allah ya ba ku haƙuri. Allah ya tsine mu Tijjanin. Kuma ci gaba da jinsa.
Wakili ne, khalifa ne na Shehu Tijjani. Saboda haka abin da za ku iya gaya ma almajiran Idrisu, za ku iya cewa Allah ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, amma cewa Allah ya ji kansa wallahi ba
Ya ce abin da za ku iya yi sai dai ku ce Allah ya ji Allah, Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku haƙurin rashi.
Ta taso ba. Saboda haka mu ƴan Tijjaniya ne, mu ƴan faila ne, ba ma rufa rufa, ba ma ɓoye ɓoye. Nan ba kuma
Saboda su ƴan faira ne, ƴan Tijjaniya ne, ba sa ɓoye ɓoye, ba sa rufa rufa. Su ƴan Tijjaniya ne, ƴan faira ne. Da haka bai halatta a yi wa Dr. Idris a ce Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama ba, saboda su ƴan faira ne, ba sa rufa rufe, ba sa ɓoye ɓoye. To mu ma Ahlus Sunna wal Jama'a ne, kuma masoyan Dr. Idris ne, masoyan Allah da manzon Allah ne. Mu ma ba za mu ɓoye ba. Allah ya tsine ma Tijjani, Allah ya tsine ma Inyas, Allah ya tsine ma iyayensu. La'anannun banza, tsinannu kafirai. Allah ya tsine musu. Wallahi mu ma Tijjani kafiri ne, arne ne a gurin mu. Inyas kafiri ne, fasiki ne, arne ne a gurin mu. Mazinata, tsinannu, yan iska. Mu ci gaba da jin shi.
Da ba akwai wani ɗan izalan Jos da ya zo ce ba a auren 'yan Tijjaniya, ba a sallama ga ɗan Tijjaniya, sannan idan ɗan Tijjaniya ya mutu ba a cewa Allah ya cikin, sai da ce sannunku. To ina kira ga dukkanin 'yan Tijjaniya, ina kira ga dukkanin 'yan faila, duk wanda zai yi wa Dr. Idrisu ta'aziyya ko iyalansa ko almajiransa, kawai abin da zai ce, eh, sannunku, Allah ya baku haƙurin rashi, amma zancen Allah ya ji kanshi bai taso ba. A aƙidan mu Dr. Idris ya yi mutuwar kafirci tun da ya zagi Shehu Tijjani kuma bai tuba ba. Eh, ko Shehu Ibrahim ya ka zaga baka tuba, wallahi mutuwar kafirci zaka yi.
Da haka aqidar su, tunda Dr. Idris ya zagi Shehu Tijjani ya mutu, ya yi mutuwar kafirci, tunda ya zagi Inyasi ya yi mutuwar kafirci. Zagin Tijjani da zagin Inyasi kafirci ne. Bai kafi ba fa ya kafirta ba ne saboda ya zagi Allah ko manzon Allah. Ku ji mutane gaban nan da kyau, ku gane mutanen nan sun fi fifita Tijjani akan Allah da manzon Allah. Dr. Idris wai ya kafirta ne saboda ya zagi Tijjani. Hujjar ba ya bata da Allah ba, ba ya bata da manzon Allah ba. Tun da dama bai yiwuwa ka zargi dakta akan wannan, don rayuwar shi gaba ɗaya akan kare tauhidi, haƙƙin Allah da ba raba shi da na manzon Allah, da kare haƙƙin manzon Allah da na wani. Tunda ku duk kun zo kun haɗa guri guda, da haƙƙin Allah da na manzon Allah da na Inyasi da na Tijjani, duk kun buge guri guda.
Tsinannu, mutanen banza, kafirai. Dr. Idris ya zama kafiri ne saboda wato ainihin ya haɗe aikin Allah, ya zagi Shehu Tijjani da Inyasi. Da haka aqidar su 'yan Tijjaniya, 'yan faira, duk wanda bai ji daɗin abin da na yi ba cikin 'yan Tijjaniya, to ɗanku ne mai ɓaro ta ya jawo muku, kuma bai san mun fi shi ɓaro ta ba. Irin wannan maganganun mun iya kowane iri. Inda ya zo ya ja aya, ya ja hadisi, wallahi za mu zo mu ja aya, mu ja hadisi, mu yi karatu. Amma tun da maganar Tijjani ɗan iska, maganar Inyasi ɗan iska ika ɗauko ika kawo ita ce hujja, to mu kuma mu ma abin da ishi za mu yi. Allah ya tsine ma Tijjanin, Allah ya tsine ma Inyasi, duniya ta mutu gaba ɗaya. Duk ɗan Tijjaniyan da bai blocking ina ba, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi. Wanda duk ya ji abin da ba daidai bane, in yana da damar ɗaure ne bai ɗaure ne ba, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi. Wanda bai iya zuwa ya ɗau mataki a kaina ba, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi. Allah ya tsine ma Tijjani da Inyasi. Ai ba karatu za mu yi maka ba, tunda ba karatu ka zo ka yi ba. In iskan banza, mutanen banza.
Wannan ita ce aƙidar mu. Amma idan ɗan izala mai ɗan sauƙi sauƙi ne wanda baya zagin Shehu Tijjani, kamar irin su Sunusu Gumbi a Kaduna, wannan namu akwai irin su Sunusu Gumbi.
Wato idan ɗan izala mai sauƙi sauƙi ne wanda ba su bai zagin su, bai sukar su, wannan ba su da matsala da shi. To mu 'yan izala ne masu zafi zafi. Mu muna zagin Inyasi, Allah ya tsine ma Inyas. Muna zagin Tijjani, Allah ya tsine ma Tijjani. Mu ba mu da sauƙi. Mu ma daga yau ka daina alaka da mu, kuma ka riƙa alaka ta musulmi da kafiri da mu. Yawwa, mutanen banza, mutanen wofi. Akwai kafiri irin Tijjani? Akwai ɗan iska irin Tijjani? Akwai fasiki, kafiri, la'ananne irin Inyasi? Wawan banza.
Wannan in ya
Wallahi ka fi ƙarfin kai in zage ka mai ɓaro to wallahi sai dai in zage Inyas.
Shehu Ibrahim in ya mutu
Wallahi kuma wallahi ka fi mu fitowa, in dai zagin da ne musu bai ishe ka ba, in dai ba bai ishe su ba, bai ishe ka ba, don Allah ka kuma fitowa ka faɗi wata mummunan magana kan Dr. Idris. Don Allah ka fito. Dr. Idris ya yi ƙarshe mai kyau wallahi, kuma ya yi ƙarshen da ko Tijjani da Inyasi wallahi ba su yi shi ba. Wallahi Dr. Idris ya yi ƙarshe mai kyau. Inyas da me ya cika? Wallahi Dr. Idris da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ya cika. Inyas ka binciko ya faɗa, gashi nan muna gani da me ya cika. Tijjani da me ya cika? Mutanen banza.